أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله، ومن هج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora akan inda muka kwana a tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika alaihim salawatu, ma'ana ula'ika wannan kaulasan yana ishara akan maganganun da aka yi na ayoyin baya guda biyu, cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wa ju'in wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wa'annan da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a baya cewa wa'anda zai jarrabu mutane da wasu abubuwa, abin da ya shafi tsoro, abin da ya shafi yunwa, abin da ya shafi asara a cikin dukiya, abin da ya shafi mutuwa, rashin rai, abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa, amma duka Allah ya ce ya yi albishir ga wanda suka yi haƙuri. Ya ce to wa'anda suka yi haƙurin kuma su ne suke irtija, suke mai da lamarinsu zuwa ga Allah, ma'ana cewa duk abin da ya same su marar daɗi za su ce daga Allah ne kuma zuwa ga Allah za a koma gaba ɗaya. To Allah ya ce wa'anda suka sufantu da wa'annan ayoyi guda biyu, to ula'ika su ne wanda alaihim ya tabbata a gare su salawatun, ma'ana gafarar Ubangiji, magfiratun, ma'ana gafara min rabbihim, ma'ana daga Ubangijinsu, saboda irin haƙurin da suka yi kuma da mai da lamarinsu da suka yi zuwa ga Allah. Wa rahamatu, da jin kai, ni'matun, ma'ana shine ni'ima. Wa ulaika, wa'annan mutanen Allah ya ce humul muhtaduna, ma'ana su ne shiryayyu, saboda duk abin da ake buƙata a same su a kayi, ma'ana sun cika sharadi. Sai Allah ya ce inna safa, ka sani shi dutsen Safa, wal marwata, da Marwa, duwatsu ne guda biyu, shakka ba'adul muslimina, ma'ana shashin musulmai sun yi kofanto fi dawafi, cikin yin dawafi, baina safa wal marwata, tsakanin Safa da Marwa. Bayan an fardanta aikin haji, wasu daga cikin al'ummar musulmai suna ga bai kamata su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Dalili, haisu annal kuffara, cewa su kafirai, kanu ya na bainahuma, sun kasance suna sa'ayi, ma'ana suna ɗawafin a tsakanin dutsen Safa da Marwa, li ibadatul ausani, ma'ana saboda bautar gumaka. Faƙala ta'ala, to wannan tunda kafirai suna yi kafin zuwan musulunci, suna yin wannan abun tsakanin Safa da Marwa, to bayan musulunci ya zo kuma ya shar'anta cewa ai hakan. He wasu daga cikin musulmai suka ji a cikin zuciyarsu suna ga kamar idan sun yi kamar sun yi koyi da kafirai ne, tunda kafirai suna aikata wannan abun kafin zuwan musulunci, kamar yadda a su ba wai suna yin sa da abubuwa bisa tsari ba ne kamar yadda musulunci ya karanta. Duk da a suratul Anfal Allah ya faɗa wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasbiya, ma'ana ibadarsu a ɗakin Ka'aban a lokacin bata kasance ba he feduwa da yin feduwa da irin abin da 'yan kokuwa suke yi na buga hammatan nan tana ƙara. To aikinsu kenan shine ibadar tasu, Wa ma kana salatum indal baiti illa mukha'an wa tasdiya. Ma'ana kawai sai dai feduwa da wannan karar hammatan shine ibadar tasu. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu a'a, inna safa, yake gaya wa al'ummar musulman, ku sani shi dutsen Safa wal Marwata da Marwa jabalani, ma'ana duwatsu ne guda biyu bi Makkata, ma'ana a garin Makka. Kuma wannan duwatsun min sha'airin lahi, ma'ana alamu ne na addinin Allah. Min a'lami dinihi, yana daga cikin alamu na addinin Allah su wa'annan duwatsu ɗin. Faman hajjal baita, duk wanda ya je aikin haji ya ziyarci ɗakin Allah, a ita mara ko ya je aikin umara, talabbasa ya cuɗanyu bil hajji da aikin haji, awil umrati ko da umara, to fala junaha, Allah ya ce babu laifi, ai la isma, babu zunubi alaihi a kansa an ya ɗawafa bihima, ma'ana ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kar al'ummar musulmai su damu da cewa kafurai da suna wani abu na bautarsu na gumaka a wannan wajen. Ko ba ruwanku, ga umarni yanzu daga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cewa shine ibada. An yas'a bainahuma sab'a, ma'ana ku yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ma'ana bakwai. Za ku fara da Safa, za ku ƙare da Marwa. Idan kaga ka ƙare da Marwa, to ɗayan biyu ne, ko ka ƙare da Safa, to ɗayan biyu ne, ko ka yi sau shida ko ka yi sau takwas. Misali, ko bai cika ba, ko ka yi ƙarin ɗaya, to shine zai nuna maka isharar ka ƙare da Safa kenan. Amma daman za ka fara da Safa ne ka ƙare da Marwa, tunda zuwa sau ɗaya ne, ba ka je ka dawo ne ɗaya ba. Daga Safan da ka tashi, in ka je Marwan ɗaya ne, in ka dawo Safan biyu ne, ka koma Marwan uku ne, ka dawo, to za ka ƙare na bakwai ɗin, za ka ƙare shi a Safa ne. Idan ka ƙare a Marwa, to kila ko shida kai ko takwas kai, ma'ana ka yi ƙarin ɗaya. Allah ya ce fala junaha alai, babu laifi akan musulmi an ya ɗawafa, ma'ana ya yi sa'ayi bihima gare su wannan Safa da Marwa ɗin. An ya tsaye tafiya bainahuma tsakaninsu sab'an, ma'ana ya yi bakwai. Wa man taɗawwa'a, wanda ya yawaita kairan, to alheri ne gare shi. Aksar min zalik, wanda ya yawaita wannan aikin ɗawafi da sa'ayin, wannan alheri ne gare shi. Fa inna Allah, shi Allah shakir, ma'ana abun godiya ne, alimun, kuma shi Allah masani ne a cikin dukkan abun da bayansa suke aikatawa. Shi dama an fi son wanda bako ne zuwa yayi, to ya yawaita ɗawafin ya masa. Misali, tun da shi ba garinsu ba ne, kuma in ya bar garin ba zai ƙara ganin wannan ɗakin ba sai ya dawo, kuma babu wannan ɗakin a garinsu, babu a ƙasarsu. To saboda haka idan ka je, an fi son ka yawaita ɗawafin saboda ka ribata da shi akan ka yawaita nafulfuli da sauransu. Yawaita ɗawafin ya fi zama maka alkhairi akan yawanta nafulfuli da wasu karance-karance, saboda kai za ka iya karatu a garinku, za ka iya nafulfuli a garinku, amma ba za ka iya ɗawafi a garinku ba, saboda babu wajen ɗawafi ɗin. To shine Allah ya ce wanda ya yawaita hakan, to wannan yana da kyau, ya samu alkhairi da yawa, saboda shi Allah abun godiya ne kuma masani ne da abun da bayi suke aikata.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Innal lazina, kaga mutanen da yaktumuna suke ɓoyewa. Nazala wannan aya ta sauka fi ulama'il yahud, ma'ana a cikin lamarin malamai na Yahudawa. Allazina katamu, wanda suke rufe, suke ɓoye sifatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, siffofin manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, yaktumuna, ma'ana suna ɓoyewa, ba sa son a gane siffofin Annabi Muhammadu. To shine Allah yake cewa innal lazina, kaga mutanen da yaktumuna suke ɓoye ma anzalna, abin da muka saukar, minal bayyinati, ma'ana na daga hujjoji, wal huda, da kuma shiriya, ka ayatin rajimi, Kamar ayar da take nuna cewa idan mutum yana da mata ya yi zina, cewa ba bulala za a yi masa ba, jefe shi za a yi. Kamar yadda Ƙur'ani ya karantar da haka, ma'ana Attaura ta Annabi Musa ma alaihi salam, ma'ana haka ta zo da shi. In dai mutum ya taɓa aure ko ta taɓa aure suka yi zina, to wannan jifa ne kawai. To su Yahudawa he suna ɓoye wannan ayar da take magana akan rajamu na jefe mai iyali muhsini da ya zina, to he su ɓoye wannan ayar, ba sa son mutane su gane ta. To shine Allah ya ce wa'anda suke ɓoye ma anzalna, abin da muka saukar, minal bayyinati, na hujjoji, wal huda, da shari'a, ka ayatin rajmi, kamar ayar jifa, wa na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da ayar da ta zo da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana min ba'di ma bayyana, bayan mun riga mun bayyana wannan ayar, an santa karara, duk wani wanda ya yi imani ya san an karantar da haka a cikin Attaura, kuma an faɗi sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a cikin Attaura duk sun sani. Allah ya ce to min ba'di ma bayyana, bayan mun bayyana shi linnas, ga mutane, fil kitabi, a cikin wannan littafi, fit Taurati, cikin littafin Attaura, ula'ika. To ula'ikan nan, wa'annan malaman Yahudawan da suke ɓoye wannan kamannin manzo Allah da suke ɓoyewa, da kuma aya su aya da take magana jifan nan da suke ɓoyewa, Allah ya ce to ula'ika yal'anuhumullahu, wa'annan kan Allah ya tsine musu ma gaba ɗaya, yu'iduhum, ya nesantar da su, min rahamatihi, daga rahamarsa. Allah ya riga ya la'ance su, ya tsine musu, ya nesantar da su daga rahamarsa. Wa yal'anuhumul la'inuna, kuma bayan Allah masu tsinuwa ma sun tsine musu, ma'ana shine almala'ikatu, mala'iku sun tsine musu, wal mu'minuna, da mu'minai. Qala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce da Rabi'u bin Anas da Qatada, wa yal'anuhumul la'inuna ya'ani tal'anuhumul mala'ikatu wal mu'minun, ma'ana mala'iku za su tsine musu, muminai ma da suka yi imani da Allah su ma za su tsine musu saboda wannan ɓoye abubuwan da suka yi. Ai Qur'ani Attaura ta zo da sufofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Qur'ani yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhuma'u bainahum tarayhum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud zalika masalun fit tawrat wa masalun fil injil. Duka littafin ya faɗi kamar annabi, ya faɗi kamar sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma su suka zo suka ɓoye wannan. Allah ya ce to ya tsine musu, mala'iku sun tsine musu, muminai ma gaba ɗaya sun tsine musu. Sai Allah ya kawo wani abu ya ce illal ladzina tabu, sai dai wa'anda suka tuba daga cikin malaman Yahudawa, bayan su tuba wa aslahu, suka kyautata ayyukansu, bayan sun tuba kuma abin da suka ɓoyen suka zo suka bayyana shi, suka faɗi, suka fito da abubuwan da da suka ɓoye wa al'umma, suka fito da shi sarari, allamahu, suka sanar da mutane. To wa bayyanu, suka ɓoye ma katamu, abun da suka ɓoye, ma'ana illal lazina tabu, he dai wa'anda suka tuba, wa aslahu, suka kyautata amalahum, aikinsu, suka dawo suka gyara aikinsu, suna aiki mai kyau, wa bayyano, kuma suka bayyana makatamu, abun da da suka ɓoye wanda ba sa son da mutane su sani. Allah ya ce to fa ula'ika, wa'annan ka wa'anda suka tuba, suka kyautata ayyukansu, suka bayyana sirrin da suka ɓoye, ula'ika, wa'annan, atubu alaihim. Allah ya ce to wannan kan zan karɓi tubansu, ma'ana zan yi gafara gare su, aqbalu taubatihim, zan karɓi tubansu. Wa ana tawwabu, Allah ya ce ni mai karɓan tuba ne, rahimun, kuma ni mai jin ƙai ne. Shi Allah yana jin tausayin bayansa. Abinda Allah baya so, ka yi zunubin kai kirmushi shi ka ki nuna kayi, to a nan ba za ku daidaita da Allah ba. Amma idan kayi laifi, ka yadda kayi laifi, ka nemi ya gafarta maka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka duk girman zunubin, duk yawansa. Idan ka nemi gafara a wajensa zai yafe maka. Azabtar da kai din ma in yayi shi ba wani abu ba ne, in ma gafara yayi maka shi a wajensa duka ba wani abun damuwa ba ne. To saboda haka, amma dai kada mutum ya laifi ya ƙi yadda laifi ne kuma ya ƙi nuna ya yi laifi tsakaninsa da Ubangiji, wannan kuskure ne, mutum zai shiga hatsari babba. Amma in dai ka yi zunubi, ka yadda ka yi, kuma ka nemi Allah ya gafarta maka, Allah zai gafarta maka duk girman zunubinka. Ba a shiga tsakanin ma'ana Bawa da Allah, bayan da za a yi kace ai wannan zunubin ya fi ƙarfin Allah ya yafe maka, cewa in dai kai kaza Allah ba shi ba ya yafe maka. A'a, Allah ya fi ƙarfin haka. Ba ga hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu ya kawo kissar wani, shi mai ibada ne amma ma jahili ne. Ibada, mai ibada ne amma jahili ne. Wani ya kashe mutum 99, sai ya zo wajensa, ganin mai ibada ne koyaushe yana cikin alwala, yana cikin ibada. Ya zo ya ce, to ala gafata malam, ni fa ga laifina, na kashe mutum 99, to amma yanzu na yi niyyar tuba, shin Allah zai karɓe ni? Ya ce tab, wannan zunubin naka Allah ba zai gafarta maka, kai ɗan wuta ne kawai, ba yanda za a yi ka kashe wa Allah bayi har ƙwaya 99 ya zo ya gafarta maka, ba zai gafarta maka ba. Ya ce to tunda ba zai gafarta min ba, ai ha an cika na ɗarin da kai kawai. Shikenan he kashe shi ya cika ɗarin kawai. Shikenan he ji labarin wani malami, he ya tafi wajensa. To shi wancan ɗin malami ne, ba wai jahili ne mai ibada ba, malami ne. Da ya zo ya same shi ya ce to ni ga matsalata, na kashe mutum 100 ba ɗaya, na tambaya ina da hanya, wannan wanda ya fatawa ya ce ba ni da hanyar tuba, Allah ba zai gafarta mun ba, he na cika na 100 da shi. To shine he na samu labarinka, in zo yaya lamari na? Ce a'a, ai ba a shiga tsakanin Allah da bawansa, ba a shiga, Allah zai iya gafarta maka, amma abin da nake so da kai, tun da kayi niyyar tuba, to ka bar nan yankin, ka tafi wani yanki can inda ba masu saɓan Allah irin nana. Shikenan he tafi, yana kan hanya bai isa garin ba he ya mutu. Mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba ma suka zo. Kowanne sun ce nasu. Mala'ikun azaba sun ce nasu ne, ai dan wuta ne, bai taɓa aikata alkhairi. Mala'ikun rahama suka ce nasu ne, ai yayi niyyar tuba ne, ya baro inda yake ya tafi niyyar tuba. To aka gagara fahimtar juna a tsakani. Sai Allah ya turo musu wani mala'ika ya zo ya musu shari'a tsakaninsu. Aka ce ku mala'ikun azaba, me dalilin da kuka ce naku ne? Suka ce ai tun da ya taɓa aikata alheri ba, saboda haka ne. Ku fa mala'ikun rahama suka ce a'a, ai yayi niyyar tuba ne, yanzu ma ya tafi inda zai je ya ci gaba da sanja ayyukansa ne. Ya ce to yanzu a duba daga inda ya baro da inda zai je ina ne ya fi kusa. Sai aka duba inda zai je ya fi kusa da taku ɗaya. Ya aka ce to ai na inda zai je ne mala'ikun rahama su ɗauka. Wata ruwayar kuma ta ce a ƙirjinsa ne ma kawai ya fuskanci garin da zai je ɗin. Aka ce to saboda haka shi ɗan aljanna ne, mala'ikun rahama su ɗauke shi. Wata ruwayar kuma ta ce lokacin da mala'ikan ya faɗi cewa a duba da inda ya baro da inda zai je ina ya fi kusa, sai Allah ya sa garin da zai je ɗin aka matso da ƙasar wajen ya zama shine ya fi kusa. A taƙaice je Allah ya karɓi tubansa, mala'ikun rahama ɗin suka zo suka karɓe shi ya zama ɗan aljanna ne. To kaga duka zunubi dan mutum ya aikata shi da sauransu, Allah zai iya gafarta masa. Idan ka kuma ka ƙara duba wayar da hadisi, manzo Allah sallallahu ya ƙara tabbatarwa, ya ba da labari wata karuwa ce ta gama karuwancinta tana cikinsa, kuma ba wai ma tuba ta yi ba. Tana tafiya kan hanya, ishirwa ya kama ta, ta samu rijiya za ta sha ruwa, babu ma guga, takalminta irin mai ɗan sau cikin nan shi ta ta jawo ta sha ruwan. Ya ta ga wani kare a gindin rijiyar, ƙasar gindin rijiyar yake ɗiba yana matsawa a bakinsa yana jin danshi danshin wannan ruwan. Ya ta ce duk yanda aka yi wannan karen yana cikin mawuyacin hali irin halin da nake ciki. Ya ta ebo ruwan da takalminta tana zuba masa yana sha har ya ƙoshi. Allah ya ce to saboda ta tausaya wa wannan bawan nawa, ni ma na gafarta mata duk abin da ta yi mu, na sa ta aljanna gaba ɗaya. To kaga rahama irin ta Allah tana da yawa, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, kaga da suka kafirce, wa matu kuma suka mutu, wa hum kuffarun, suna kafiran, sun kafirce, sun ƙi imani, sun ƙi bin gaskiya, har suka mutu, wa matu suka mutu, kuma mutuwan nan wa hum kuffarun, suna kafiran suka mutu. To ula'ika, Allah ya ce annan da suka rayu kafirai suka mutu kafirai, alaihim la'anatullahi, to tsinuwar Allah tana kansu, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nas, da mutanen duniya, ashma'ina, gaba ɗayansu sun tsine musu. Saboda mai mustahiquna zalika fi duniya, sun cancanci wannan tsinuwar tun a rayuwar duniya ai musu. Saboda duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi, ya san dai ba haka kawai ya yi shi ba, akwai manufarsa a kansa, akwai tsarinsa a kansa, ba ya yi shi ne don wasa ba. Amma ya gama rayuwarsa bai bauta wa Allah ba, bai yi komai ba, to saboda haka ya cancanci a tsine masa. Ma'ana mustahiquna zalika, sun cancanci wannan tsinuwar fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da lahira. Wani malami ya haɗu da wani sarki, sarki ne babba, ya ce masa, ranka ya daɗe, malamin ya tambaye shi, ya ce kaga Allah ne ya yi ka, ya ce haka ne, kuma ya ba lafiya ya haka ne, ya baka mata, ya ce haka ne, ya baka duk ‘ya'ya ka haifa, ya ce haka ne, har ya baka mulki duk garin nan yanzu a ƙarƙashin ka suke, ya ce haka ne, kuma ya baka arziki, ya ce haka ne. Ya ce to yanzu tun da kake kai mai ka taɓa masa? Kai tun da kake kai mai ka taɓa masa da ya ma haka? Ya ce babu. Ya ce yanzu ka kyauta? Ya ce ban kyauta. Ya ce ka bani kalmar na shiga musulunci. Ya ce masa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Ke musulunci. Da ya mar wannan karatun ya tambaye shi a ƙarshe tun da yake to me ya taɓa yi wa Allah? Ya ce bai taɓa yi. Ya ce to yanzu ka kyauta masa ya maka wannan, kai baka taɓa mar komai ba? Ya ce bai kyauta ba. Da kansa ya ce bai kyauta ba. Da Allah yake, da yake Allah ya shirye shi, kaga he ya gane abubuwan, Allah ya buɗa masa zuciyarsa, ya gane abin da ya kamata ya gane kuma ya shirye a ciki. Allah ya ce to wa'annan sun cancanci haka, kalidina fiha, kuma za su tabbata a cikin ta, kalidina za su tabbata fil la'anati, ma'ana a cikin tsinuwar, au kalidina, ko kuma za su tabbata finnari, a cikin wuta, almatlulu biha alaiha, ma'ana wacce za a rufe su gaba ɗaya, rufin ma saman nasu ma ya zama duk wuta ce kawai gaba ɗaya. Allah ya ce to la yukaffafu anhumul azab, bara mu yi musu rangwame ba, babu sauƙi. Azabar misali ta rana he ta fi ta safe, ta yamma he ta fi ta rana, ta dare he ta fi ta yamma, ta gobe he ta fi ta yau. Haka za su ci gaba da tafiya a cikinta. Babu wani lokaci da za su samu rangwame cewa ta yau ɗin nan ta fi ta jiya, ta jiya ta fi ta yau wahala. A'a, Allah ya ce la yukaffafu anhumul azab. Allah ya ce ba za mu rangwanta musu ba, ba za mu sassauta musu azaba ba. Ɗarfata ainin, ko da kimanin kiftawar ido ne, Allah ya ce ba za mu yi musu sauƙi ba. Wala hum yunzaruna, Allah ya ce kuma ba za mu saurara musu ba. Ai la yamhiluna, Allah ya ce bara mu jinkirta musu ba, littawbatu, ko cewa ko za su tuba, aw ma'aziran, ko za su kawo wani hanzari. Allah ya ce bara mu yi musu ba. To wa ilahukum ilahun wahid. Nazala, wannan aya ta sauka fi qaumin, cikin wasu mutane, sa'alur rasula sallallahu alaihi wasallam, da suka tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, suka ce siblana rabbaka. Su abin da suka tambayi annabi ke, ka kwatanta mana yadda Ubangijinka yake. Wai Allah za a kwatanta misali, a siffanta ya yake, ka kwatanta mana yadda Ubangijinka yake. Ƙara shine ya ce wa ilahukum, ku sani Ubangijinku, almustahiqqu lil ibadati, wanda ya cancanci cewa ku bauta masa, ilahun wahidun, ma'ana Allah ne ƙwaya ɗaya tak, la nazira lahu, ba shi da wani kama, ba shi da wani mai kama da shi fi zati, A cikin zatinsa, wala fi sifatihi, ko a cikin siffarsa, babu wanda Allah ba shi da mai kama da shi a zati, ba shi mai kama da shi a cikin sufa. Laisa kamislihi shay. Allah babu wani abun da yake kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. La ilaha illa huwa. Babu wani Ubangiji sai shi. Ar-Rahman, ma'ana shine mai jin kai, mai rahama. Ar-Rahimu kuma shine mai jin kai. Ma'ana ɗalabu sun nemi al-ayata aya ala zalika akan haka, to fa nazala shine aka ƙara saukar musu da wannan.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Fa nazala, sai aka saukar da aya. Allah ya ce inna ka sani fi khalqis samawati, a cikin halittan sammai ɗin nan guda bakwai, wal ardi da ƙasai, wa ma fihi ma da abun da yake cikin su, minal ajaib, ma'ana na abubuwan mamaki. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ita ƙasar duniya gaba ɗayanta ya halicce ta ne ranar Lahadi da Litinin. Ranar Lahadi da Litinin duk ƙasar duniyar nan gaba ɗaya ita. Ranar Talata da Laraba nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ruwa, dukkan kogunan da suke duniya gaba ɗaya, da duwatsu, duk duwatsun da Allah ya kafa a kan ƙasa gaba ɗayansu, da kuma bishiyoyi, da dukkan wani iri na abinci da ɗan adam yake ci, muke ci, irin su shinkafa, su masara, su dawa, su gero, su gyaɗa, su wake, su alkama, duk abin da ɗan adam yake ci, da duk abin da dabbobi suke ci, dukkan wata halitta dai da take duniya, to Allah ya halicce su ne ranar Talata da Laraba. Ita ƙasar ranar Lahadi da Litinin, duk abin da yake cikinta kuma ranar Talata da Laraba, kaga kwana 4 kenan. To ita kuma sama ta ɗaya har sama ta bakwai, da ranar Alhamis da Juma'a babu awa ɗaya halicci sammai bakwai gaba ɗayansu da abin da yake cikinsu. A cikin wannan awar da ta rage ta ranar Juma'a, to a cikinta ne ita kuma aka halicci Annabi Adam. Ma a cikin wannan sa'a da ta rage wannan shi na wannan ranar Juma'a, ma'ana shine ya gama halittar ana shida kenan. To ta ga Yahuda suka ce ai tun da yayi aiki kwana 6 ya gaji, to ranar Asabar ya kamata a yi hutu. Ga yasa ga suke hutu ranar Asabar da sauransu, saboda yayi aiki ya gaji. To saboda haka Allah ya ce to ka sani inna fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittan samman nan guda bakwai, wal ardi da ƙasan nan guda bakwai, wa ma fihi ma da abun da yake cikin su, minal ajaib da mamaki, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da rana. Idan dare ya zo sai ka nemi wannan hasken duka rasa shi. Idan gari ya waye sai ka nemi wannan duhun duka rasa shi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san yadda yake jujjuya lamuransa gaba ɗaya. Waqtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da rana, bizahabi wal maji, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo wannan ya tafi, wal ziyadatu wan nuqsan, ma'ana da ƙari da raguwa. Wani lokacin za ka ga daren ya fi tsawo, wani lokacin kuwa za ka ga wunin ya fi tsawo. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta tafiya akan lamarin. Wani lokacin wuni ya fi tsawo, wani lokacin dare ya fi tsawo, wani lokacin wuni ya fi ta tsawo. Shine wani yake tambayan Sayyidi Ali ibn Abi Talib, ya ce to Sayyidi Ali, yanzu aljannan nan gashi an faɗe ta, sari'u ila makbiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Ma'ana aljannan nan gidan mutum ɗaya kamar faɗin duniya, gidan ɗaya kamar faɗin duniya. Yace to duk ina mutane za su samu wajajensu? Sai ya ce ai yanzu da Allah yake, ka san inda yake tara duhu ne? Ma'ana can yake kai shi yake ajiye shi? Ya ce a'a. Ya ce to da wajen da yake bai cika ba, To haka Allah zai ba wa mutane gidajensu gaba ɗaya ba tare da an samu matsala. Ya ce to haka yake. Waqti lafin laili wan nahar, sabawan dare da rana. Bizahabi wannan ya tafi, wal maji'i wannan ya zo. Wal ziyaratu wannan ya ƙaru, wannan kusaru wannan ya ragu. Wal fulki, Allah ya ce da jirgin ruwa, as-sufuna ma'ana shine jirgin ruwa, allati tajri fil bahr, wanda yake tafiya akan kogi. Duka wannan kudura ce Allah yake jan hankalin mutane su gane lamarinsa. Yanda fa kaga ya halicci saman nan, ba abun da ya riƙe, ba inda aka ci nan, ba wani madaurai da suka rirrike ta bata rubza ba. Ka gane wannan kudura. He zo yi mana abu a fili, wal fulki, ma'ana jirgin ruwan nan, kai kanka da kake tuka jirgin in ka sauka natsewa za ka yi. Abin da aka loda wa jirgin ana ɗaukan buhu ɗaya ana saukewa, natsewa zai duka. Amma akan jirgin da jirgin da mutanen da kayan gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala yana ɗauke da su, ma'ana akan wannan ruwan, domin halitta ta gane kudurar Allah. Allati tajri fil bahari, wannan da jirgin ruwan da yake gudu da mutane, yake gudana da su a cikin kogi, wala tarsib, kuma baya nutsewa. Kudura ce ta Allah, baya nutsewa. Bima yanfa'un nasa, da abun da zai amfanar da mutane, min tijarati, na kasuwanci, wal habli wal hamlu, da hawa. Jirgin ruwan ya ɗau mutane kuma ya ɗau kayansu, ya ɗau mutane ya ɗau kayansu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tafiya da mutane ne daidai da zamaninsu. Kaga da iya jarin mutane, jarinka sai ka ɗora shi akan jaki, mutum jarinsa ya ɗora akan doki, jarinsa ya ɗora akan raƙumi ko biyu ko uku ko huɗu, gwargwadon abin da kake, saboda kuɗin yana ƙaruwa, arzikin yana ƙaruwa. Yanzu ka ga he a kori kura, aka ga ta yi kaɗan, Allah ya kawo su kanta kantan nan, aka ga sun yi kaɗan, aka kawo su taya sha nawa ne, aka kawo irin su tirelan nan, duka aka ga ma sun yi kaɗan, aka kawo jirgin ƙasa, aka ga shi, aka kawo na sama, Allah ya ga duk sun yi kaɗan, ya kawo jirgin ruwa. Duk kaya na abu da yake ɗaukan kaya, abu da yake ɗaukan kayan da jirgin ruwa yake ɗauka, wanda ya fi ɗaukan kayan ba a ƙasa yake tafiya ba, ba a kan ruwa yake tafiya. Ka gane, dan Allah ya ƙara nuna wa mutane kudurarsa da ikonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saboda bima yanfa'una sa bai amfani ba, Allah mai ruwansa da jirgi. Duka wa'annan abubuwan Allah ba shi da buƙatar su. Duka 'yan adam Allah ya yi su ne, ya yi abun ne don su ji daɗi, su amfana, su samu su bauta masa, cewa bai sa su a cikin kunci ba da sauransu. Da 'yan shekara 100 wani santar kan sannan gashinsa duk ya koke saboda ɗaukan dila da sauransu da abubuwa da sauransu. To duka Allah ya san da lamuran don mutane su bi shi. Wa ma anzalallahu, da abun da Allah yake saukarwa, minas sama'i, daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahaya bihil arda, eh Allah ya raya ƙasa, bihi, da wannan ruwan, bin nabati, ma'ana ta fitar da tsire-tsire a cikinta, ba da mautiha, bayan mutuwarta, ba da yufsiha, ma'ana bayan ƙasar ta bushe. Kaga in Jigawa ne kan takarar ko tono za ka yi kafin ka iso ɗanye aiki, kalari duka ma ya tsatsage malam, duka kanda ta bushe kam. Amma idan lokaci yayi Allah ya saukar da wannan ruwan, za ka ga wa bassa fiha min kulli dabba, ya fitar daga cikin wannan dukkan wata irin nau'i da abun da kuka shuka da abun da irinsa ne shi ya shuka kayansa, duka zai bayyana gaba ɗaya. Li'annahum, saboda cewa su, yanmuna bil kizbi, suna amfanuwa da shi da bazara. Mutane idan suka ciccire amfaninsu, akwai abun da duk ba su damu da shi ba, sai da bazara kuma za su je suna nemo shi, suna ebo shi, suna zuwa da shi gari, suna ebo shi, suna duk ya san kuna da buƙatar sa ne muku, kuma ba ku shuka ba. Duka wannan tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tasrifi riyahi, Allah ya ce da jujjuya taqli juya junuban, ma'ana wani ɓangare, shimalan, dama da hagu, haratan, mai zafi, wa baridan, baridatan, wani lokacin mai sanyi, ai iska mai zafi, ai mai sanyi, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya yassara wannan. Wasahabi, da girgije, almusakkari, wanda Allah yake yassare shi, bainas sama'i wal ard, ma'ana tsakanin samai da ƙasai. Hadiri shi bai taɓo sama ba, a sama sama da mu kawai Allah yake shirya shi. In ya gama shirya shi daga nan kuma waƙi'a ta gama aukuwa, ya tada iska, yana ƙasa tana fifita shi, yana zama ruwa, ƙanƙarar tana kafin ya iso mu ya gama zuwa ruwa. Shi wanda ya iso bai narke ba ne, zaka ji ana A yau ruwa ha da kankara, yau ruwa ha da kankara kai. To gajimaren ne yanda yake ɓangare ɓangare, haka Allah yake sako su. To yana tahowa, iska tana kaɗa shi, tana kaɗa shi, kafin ya iso duka ya zama ruwa. Allah ya ce almusakkan baina sama'i wal ard, mun yassare shi ne tsakanin samai da ƙasa. Yanzu kana tafiya a jirgin sama, in za a yi ruwa, za ka yi sun ce yanzu a ƙasan duniya ana ruwa, saboda ku inda ake ruwan yana ƙasa da ku, kun wuce su. Ma'ana kuna sama da inda ake ruwa, saboda za ku tashi wajen kilomita 33,000. To saboda haka kun wuce inda ake ruwan, a ƙasa da ku ake. Za a ce a ƙasan duniya yanzu ana ruwa, so suna ga sun yi nisa sosai can. Allah ya ce bila alaƙatin, babu wani abun da ya riƙe hazihi wannan al'ayati, aya ne dalatin mai shiryarwa ala wahdaniyati, bisa kadaita Allah ta'ala maɗaukaki, liqaumin, amma ga mutanen da ya kiluna suke hankalta. Man tafakkara, wannan da suke tunani, fi hazihi al-ayati, a cikin wannan ayoyi, ya lam zai sani anna fa'iluha, duk mai aikata abubuwan da aka faɗa ɗin nan, la yu'jizuhu shay'un, to babu abin da zai iya gajiyar da shi. Wa huwa al-mustahiqu, kuma shine ya cancanci lil ibadati, a bauta masa, duna gairihi, ba wanansa.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Wa minan nasi, daga cikin ne man yake zumin duna, Allah ya ce akwai wa'an kariki koma bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana gairu wani Allah. Ma'ana daga cikin mutane akwai masu bautar wasu abubuwa da yawa ba Allah ba. Andadan, man yattakizu min dunillahi andadan, wanda sun riki wani Allah a suna nasu gumaka, yuhibbunahum, suna son wa'annan gumakan, suna wa'an abun bautawan nasu, bitta azimi, da girmamawa, wal kudu'i, da kan da kai gare su, ka hubbil, kamar ma'ana san da suke yi wa Allah ko ake yi wa Allah, ai ka hubbihim lahu, kamar soyayya su ga Allah, haka suke son gumakan, haka suke girmama gumakan, haka suke ladabi, ma'ana kankan da kai, ma'ana ga lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kana kallo irin masu irin bautar wa'annan abubuwan, ko wajen wuta ne ko wani gunki ne, za ka ga yadda suke rufe idonsu, suke nutsuwa, ko a zauna ko a tsaye ko a yi sujada, da ka ga dai siffofin yadda suke shiga taitayinsu wajen girmamawa da ladabi, wai da biyayya, sun zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga Allah nasu a cikin ɗaya duka za ka kan da kai gare su. Allah ya ce man yattaki min dunillahi andada, wa'anda suke rikan wani Allah ma'ana a matsayin kishiya bauta, su ne gumaka, yuhibbunahum, wai suna son wa'annan gumakan, ka hubbillah, kaman san da suke yi wa Allah. Allah ya ce amma lazina kaga wa'anda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su ne mafi tsananin soyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mumini babu wani abun da yake so kamar Allah. Wanda ya imani babu wani so kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kawai in dai Allah ne, to babu abun da za ka samu bawa musulmi yana so kamar Allah, balle ma sama da Allah, ba zai yiwu ba. Wallazina amanu, Allah ya ce wa'anda suka yi imani, ashaddu, su ne mafiya tsananin hubban soyayya, lillahi, ga Allah, min hubbihim, daga soyayyar kafirai, li andadi, ma'ana ga gumakansu. Mumini san da yake yi wa Allah ya fi san da kafiri yake yi wa gunkinsa. Saboda kai kana da yaƙinin shi ya yi ka, ka san duk halin da kake ciki shi ya sa a ciki, kuma ba mai fitar da kai, ma'ana kai a ciki, to ka san wannan. Walau tara, Allah ya ce da za ka gamsu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, allazina zalam, wanda suka zalunci kansu, alkuffaru, su ne kafirai, iz yarawna, yanda yubsiru, za su ga al'aba azaba, la ra'aita amran azima. Annabi ya ce wallahi, Allah ya ce wa annabi da kaga babban al'amari. Wannan kafiran duk wannan lalacewar tasu da duk wannan maganganun da suke faɗa, da za ka gamsu lokacin da za su ga azaba, ra'ayal aini, a ido, Allah yake ga babban amari. Annal quwwa sabka san dukkan ƙarfi wanda ga aidan ha'ilau annal quwwata cewa ƙarfi da galabata da rinjaye lillahi na Allah ne jami'a baki sa. Kan wani ƙarfi da rinjaye na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi duk wanda yake tare da Allah to shi yake da nasara a cikin koyaushe, kuma shi yake da ƙarfi koyaushe. Shi nasara shine in ma yaƙi ne fa kai kana yin sa ne a cikin abu biyu, ko kai nasara a zahiri ka samu ganima, ko kuma kai nasara a baɗini a kashe ka shahada. To kaga kai ba ta inda kake da asara a cikin lamarin. To shine Allah ya ce ka sani annal quwwata shi ƙarfi shine ƙarfi shine galaba rinjaye lillahi na Allah ne jami'an baki ɗayansa. Wa annan Allah shi kuma Allah shadidul azabi, shi Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Istabarra'a is yayin nan tabarra'a za su nemi kuɓuta. Allazina tubi'u wa'anda su aka yi wa biyayya a duniya. Ar-ru'asa'u ma'ana shugabanni. A cikin kafiran daman akwai wa'anda ake bi, akwai masu bi a cikin al'umma, akwai mabiya a jagorori. To jagororin za su nemi kuɓuta ranar kiyama. Shine Allah ya ce is tabarra'a yayin da za su nemi kuɓuta allazina tubi'u wa'anda ake bi ar-ru'asa su ne shugabanni, min allazina taba'u daga wa'anda suke bin su, za su nemi yanke alaƙa da raba mu'amala da nuna cewa ba a sani ba, ba a saba ba. Min allazina da ya gare an karu idlalahu, ma'ana su yi musun cewa su suka batar da su, za su yi musun cewa wa'annan ɗin ba su suke bi ba, za su yi musun cewa ba su suka ɗora mabiyan akan hanyar da suke kai ba. Wara'ul azaba, saboda me Allah ya ce sun ga azaba, saboda sun ga azaba ne ra'ayar aini. Wa taqatta bihumul asbab, Allah ya ce he a yanke dukkan wani sababi, dukkan wata dangantaka, dukkan wata alaka, asbabul wasl bainahum, duk dalilin da ya kawo alaka a tsakani ya haɗa su, ya haɗa su mu'amala da soyayya da biyayya da ladabi, to wa taqatta bihumul asbab, duka wannan dalilin an yanke shi, ma'ana ya yanke babu shi. Wa qala allazina tabau, wa su suke bin mabiyan su ma za su faɗa, law anna lana karrata, da mana Allah zai mai da mu duniya, raja'atan zuwa ga mu koma ila duniya zuwa ga duniya, fa na tabarra'a minhum, mu ma wallahi da ba ruwan mu da ku. Yanda yau kuka ce ba ruwanku da mu, ba ku kuka batar da mu ba, kuka ce ba ku muke bi ba, ba ku muke yi wa biyayya ba, mu ma da Allah zai mai da mu duniya, law anna lana karratan, da dai za a mai da mu raja'atan, za a mai da mu ila duniya zuwa ga duniya, fa natabarra'a minhu, wallahi mu ma da mun kuɓuta a gare ku. Almadbu'ina ma'ana masu biyayyar za su faɗa, su ma wallahi da za a mai da su duniya da zai zama ba za su bi su a nan duniya ba. Kama tabarra'u minna, kamar yanda a yau ko shugabanninmu kuka kuɓuta a gare mu al-yawma a yau. Haza wannan kana su littamanni duka buri ne kawai, ba abun da zai yi. Su manyan da suka ce ƙananan ba su suke bi ba, faɗan wannan maganar ba zai sa a sauƙaƙa musu azaba. Su ma wa'annan ƙananan taman bun su cewa da za a dawo duniya za su yi tawaye, ba zai sa a dawo da su ba, ba zai sa kuma a sassauta musu azaba ba. Ai da manyan da ƙananan duk sun rayu da annabin, me yasa suka zaɓi wasu 'yan iska a matsayin shugabanni suka bar wanda ya ce shi wakilin Allah ne? Kaga ai dukansu 'yan iska ne su ma, babba ne da ƙarami kawai a ciki. Tun daga wannan ya ce shi Allah ne ya aiko shi, su kuma ba su ce wani ya aiko su ba, kawai tawaye, kawai girman kai ne, mu ka bar mu mata mu buwa ko mu zauna a ƙarƙashin wane ko mu na yi wa wane ladabi ba, shine Yaudare su, ma'ana suka zama kafara. Kazalika hakan, kamar arahum, kamar arahum, kamar yadda aka nuna musu shiddati azabi, tsananin azabar Allah, wata barra'a ba'duhum min ba'd, shashi suke kukuta daga shashi, yurihumullahu a'malahum, Allah zai nuna musu ayyukansu, as-sayyi'ata, munana, hasaratin alai, matsayin asara ce kawai a gare su, ya zama musu asara. Wa ma hum, ba su kasance ba, bikarijina, cewa za su fita minan nar, daga cikin wannan wutar. Allah ce ba za su fita ba, sun shiga kenan.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ya annasu, ya ku mutane, kulu, ci, mimma ardi, cikin da yake bayan ƙasa, halalan, na halal, ɗayiban, ma'ana shine da daɗa. Wala tattabi'u khutuwati, kar hanyoyin, ma'ana ai taziri, hanyoyin da shedan ya ƙawata su, ya nuna wa mutane na son zuciya da yaudara da ƙin bin gaskiya. Allah ya ce kar mutane su bi wannan. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku bi hanyoyi na shedan, ai tazyinihi, wanda ya ƙawata su. Innahu, shi shedan, lakum, a gare ku, aduwwun mubinun, ma'ana mai gaba ne a sarari, bayyinul adawatu, ma'ana yana bayyana gaba. Yanda yayi wa Annabi Adamu alaihi salam hasada lokacin da aka halicci Annabi Adamu alaihi salam, aka umarce shi, shi shedan, yayi wa Annabi Adamu alaihi salam, ya ƙi yin sujada saboda hasada ga Annabi Adamu alaihi salam, yana ganin shi kamar yafi an ya ɗau lokaci kafin Adamu ya zo, yana ibada, yana biyayya, ya za a yi yau lokaci ɗaya a yi mutum a gabansu a sa shi su yi masa biyayya? Kaga hasada ce. To haka shedan yake hasada an ga har tashin kiyama. Duk 'ya'yan Adamu, duk wanda ya tsaya akan hanya ta gaskiya, shedan ba zai bar yaudaranka ba, ba zai bar shigar maka da shubha ba da jan hankalinka, yaga ka samu ka kauce akan hanyar gaskiya, ka ɗoru akan hanya ta yaudaran nan, ma'ana wanda yake nuna maka. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin. Ku sani shi fa shedan abokin gaba ne a sarari, bayyana dawati, yana bayyana gabarsa a sarari. Inna ma, ku sani, ya amurkum, Allah ya ce shi shedan yana umartan al'umma bisu'i, ma'ana da mummunan aiki, ai al'ismu shine zunubi. Alfashi yana tan adam da alfasha, alqabi shine mummunan abu shar'an, ma'ana a shari'a. Wa an taqulu, kuna faɗa, alallahi, ga Allah, ma la ta'lamuna, abun da baku sani ba, ma'ana min tahrimi ma lan yuhrim, ma'ana mutum ya haramta abun da Allah bai haramta ba, ko ya halatta abun da bai halatta ba, shine an taqulu alallahi ma la ta'lamuna, kuna faɗa daga Allah abun da sani ba. Shi kuma Allah yana son ɗan adam ya tsaya akan iya abun da ya sani, iya abun da ya gane. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, kar ka yadda ka yi magana akan abun da baka da ilimi a kansa, kar kuma ka bi abun da baka da ilimi a kansa. Duk abun da baka gane ba, ka tambayi ma'abuta, fasalu in kuntum la ta'lamuna, ko tambayi ma'abuta sanin wannan. Kowane abu akwai masana layinsa. To ahalin zikirin abun, masana layin su ne malamai a wannan layin, ka tambaye su a wannan abun. Ko da kai malami ne a wani ɓangare, ɓangaren da kai ba malami ba ne a ɓangaren, to a wannan layin kai jahili ne. Kar ka ɗau malintar duka ka jingina wa kanka, ka yadda a can layin kai jahili ne, ka tambayi layin domin ka fahimce shi, ka san yadda yake, saboda kai adalci a cikin rayuwa, a cikin addini.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Wai za ƙila lahu, Yayin da aka gaya musu su mutanen, ai alkufaru ne ka a musu ita ku bi ma anzalahu da ta wa ta'ala ya sauka min at-tauhidi, ma'ana na daga kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, wa tahlili tayyibat, na da halatta abu daɗaɗa. Qalu, sai kafiran su ce la, su ba za su bi Allah ƙwaya ɗaya ba, kuma ba za su bi abun da shi kaɗai misali Allah ya halatta ba. Misali duk abun da Allah ya halatta wa 'yan adam su ci shi ko na abinci ne, to Allah akwai hikimarsa a cikin wannan abu. Abun da Allah ya haramta wa 'yan adam su ci shi, akwai hikimar Allah, ka shi Allah shi ya yi ka. To ya san abun da zai cutar da jikin, ya san abin da ba zai cutar da jikin ba tun da shi yayi. Shi yi ka, shi yayi abincin, shi yayi abin da kake sha'awar gaba ɗaya. Idan ya ce kaza ka ci, to da abu ya dace kai ya dace da ta. Misali idan ya ce kaza kar ka ci kaza, kar ka sha kaza, ya san illar abun a tattare da kai, shi yasa ya hana ka abun. Ba wai dan bakin ciki kawai yake maka. Mene shi Allah tabaraka wa ta'ala zai hana ka shi ko ya maka? Babu, babu. To shi Allah yan tsarin da ya halitta, shi yasa idan ya haramta abu ka yadda, in ya halatta abu ka ci wannan abun, abun ta kuma ka bar shi. Shine ya ce kalu, sai suka ce la, bari nattabi, mu za mu bi malfaina alaihi aba'ana, mu bara mu bi abun da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi. Kawai mu za mu bin da muka iyayenmu suka yi min ibadatul amin, suna bautawa guma, saboda haka wannan gumakan za mu bautawa, amma bara mu bautawa Allah ƙwaya ɗaya na Annabi Muhammadu ba. Allah ta'ala, Allah ya ce kamar tambaya, a yattabi'unahum, shin za ku bi iyayen naku wa kana ba kuma yaqiluna? Allah ta'ala ce yanzu iyayen naku ba su da halin komai a addini, yanzu su bi. Da a ce iyayen suna kan hanya ta addini ta shirya, idan mutum ya ce shi zai bi hanyar iyayensa, dama akan hanya suke, he ya ɗora kawai, he ya ci gaba, ba matsala. To amma iyayen an yi rashin sa'a, su allolinsu da yawa. Za ka samu dukkan wani fama da gunkinsu za ka samu, saboda ai fahimtar su Allah ɗaya ya musu kaɗan ne, saboda buƙatu da uzurai da damuwoyi. Za ka samu wani gidan ma babbar zuriya suna da Allah kamar ƙwaya uku. Wannan nasu ne kawai, wannan ma haka, wannan ma haka. Shi yasa wani kamar da ya zo, wasu da suka zo, ya zo he ya ga he suka ga gumakan nasu sun faɗi, kuma faɗuwa ta rub da ciki. Ka san ba faɗuwa ta walakanci irin da ciki, ka ga da ido da hanci da baki da ƙasa ne kawai. Sai kai yanzu allolinmu ne haka, a bi ta Allah ya faɗi ba, he aka ji mu kuma to lalle gumakan nasu ne a kwance. He suka ɗaga, sun fi ƙasa maki, suka ɗaga suka mai da su. Bayan sun tsaya, he ya tsira tsirawan da na da shikenan, he suka ƙagawa suka tsaye, he tun tsira na uku, he suka ce duk yanda aka yi akwai wani baƙon abu da ya faru. To he suka ji daga cikin gunkin yana cewa ai an haifi wanda duniya za ta yi haske dominsa, za a shirya dominsa, saboda haka yanzu bautar wannan surkullen dai ya zo ƙarshe. Lokacin ana dab da aihuwar Annabi Muhammad Gunkin suka ji ta cikinsa ana jin murya tana faɗan wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka su ce a'a, za su bi abin da suka samu iyayensu suna kai. Allah ya ce awalau ka ba um la yaqiluna, yanzu ko da iyayenku ba su da halin komai, wala ya ta duna, ku bara ku basu, ma'ana ku shirya ba, bara ku basu ku imani ba. Na alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure kuma Allah ya gafarta.
Amin. A mai tambaya na farko a karan Allah na tambaya akan menene hukuncin yin bille a
Shi hukunci daidai kawai wasu malamai suna ganin bai dace ba, sagon ko ma wanne ne, ba hebul ba, ko ma wanne ne, wasu malamai suna ganin dace.
Allah saka alheri. Wannan yana tambaya akan mutum ne wanda bai da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai kuma aka sa masa ƙwaya a ruwa ya sha, har ya je ya saki matarsa saki uku, bai san an sa masa ƙwaya a ruwa ba. Shi me hukuncin wannan?
Tasa duk wanda ya bugu, duk wanda ya bugu ya sake matarsa tasa, da ma aljanu ne suka ya sake, to wannan ba ta sake. Me yasa Shi ala da yan ƙwaya. Ya ce ka zaɓa abokanai ne. La tusahiba illa mu'minan wa la ya'kulu da'ama la taqi. Annabi ya ce kar kai aboki he da mumini, kar kai maciyar abinci he da mai tsoron Allah. Kai kuma kai abokanai da yan ƙwaya. Mai alari ma ya hana a bar ma ba ma ya ruwayar ba, in ba a san ruwayar ba, ai wala yahillahu suhbatu fasiki wala mujalasatu illa li daruratin, he kun hada tashar mota.
A garin Galla wannan yana tambaya akan ko akwai addu'ar da ake yi a tsakanin sujjada guda biyu, in an yi sujjada aka ɗau kafin a koma sujjada?
Babu.
Wannan yana tambaya akan me hukuncin wanda ya ba da jini kuma yana azumi.
A babu laifi in dai ba zai shiga cikin damuwa ba shi, babu laifi dan ya ba da jininsa an ɗauka yana azumi. Kada aka da yanayin halin da za ka shiga. Misali ko ƙaho da shari'a ta yi magana a kan ƙaho ko tsago da za a yi, daman tsoron jiri kar ka shiga wani yanayi ne aka ce makaruhi ne. Amma idan dai ba da an ɗau jininka bai zama ka yi laifi ba a cikin azumi ba. Amma wanda aka ƙara wanne ba shi da azumi. Wanda aka ƙara shi ne ba shi da azumi.
A wannan mai tambaya na ƙarshe yana tambaya akan zai iya yin fidda kai da shinkafa wanda ba gyara ba, shan shera kenan?
Eh, za ka iya yi da shinkafa, amma dai abin da fuqaha suka tafi a kai, ana son a yi fidda kai da abin da shi ne mafi rinjayen abincin garin. In shinkafa suka fi ci, sai ka fitar a shinkafa. Abin da dai ya fi rinjaye a abincin mutanen garin shine fuqaha suka ce da shi ne mutum zai fita, ko da kwaki ne kuwa.
Allah saka.
Allah ya gafarta mana, Allah karɓa ayyukan mu, ƙasar mu Allah ya bata lafiya da zaman lafiya, jihar mu Allah ya bata lafiya da zaman lafiya, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya, abin da muke tsoro kuma Allah ya mana maganin sa. Salati 10 ga